الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع سبيلهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، musulmi 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a, wanda shine yini na 25 ga wannan wata na huɗu a Musulunci, wato Rabi'i Thani kenan, wanda hijira a yau tana da shekara 1447, wanda ya dace da 17 ga watan 10, miladiya shekara 2025, wanda da ikon Allah ta'ala muke a cikin wannan masallaci mai tarin albarka, Masjidu Ibn al-Qayyim al-Jauzi rahimahullahu ta'ala, da ke nan garin Arlit, wanda kuma muna karatu ne a cikin wato al-udhiyya wal aqiqa, abin da ya shafi layya da kuma dabba suna, wanda a sati da ya gabata mun yi karatu ne wato akan abin da ya shafi ta'arifin ita uduhiyya din da kuma falal da hukuncinta da falalarta da kuma hikimar da ta sa aka shar'anta yin ita layya din, wanda yau insha Allah karatunmu za mu tashi ne akan gabar ahkamuha, hukunce-hukuncen ita layyar ko kuma dabbar layyar, wanda shine abu na biyar. Layya tana da hukunce-hukunce kamar yadda sauran ibadu dukkansu, in dai ibada ce mashru'iya daga wajen Allah, tana da hukunce-hukunce waɗanda in ka tsayi da su za ta gyaru, da kuma waɗanda idan ka aikata su za a samu kuskure cikin ibadarka. Saɓanin ibadar da ba Allah ya shar'anta ta ba, wadda ba a samun ababen da suke roshe ta ko kuma ababen da suke inganta ta. Amma duk ibada ta Allah tana da wani tsari da salo wanda sai ka bi shi sannan Allah ya karɓa. Tana da kuma abin da kurakure ne in ka yi su zai sa Allah ya ƙi karɓar ibadarka. Allah ka kiyaye mu. Malam ya ce na ɗaya a cikin abin da ya shafi hukunce-hukuncen dabbar layya, ya ce sunnuha, shekarun dabbar da za ka yanka, wata irin dabba ce, mai adadin shekaru nawa ce. Yace la yujzi'u fil udhiyyati min ad-da'ani aqallu min al-jaz'i, bai isa wato a cikin layya daga cikin abin da ya shafi rago ko kuma a ce tunkiya, abin da yake ƙasa da dabbar da ake kira da suna jaz'a. Jaz'a shine wato dabbar da bata shekara guda ɗaya ba a ɓangaren tunkiya ko rago. Shi kaɗai ne ke da wannan ɗan wata 6 wanda yake ƙosasshe ana layya da shi, kamar yadda tinkiya ƙosasshiya 'yan wata 6 za a iya yin layya da ita. Amma banda wannan to saura duk ba sa isa. Wa huwa ma aufa sanatan aw qaraba, shine dabbar da ta cika shekara guda ko kuma ta kusa ta yi wato ainihin shekara guda, budurwa dai sabuwa wato ita ake nufi. Wa fi ghairi da'ani, a cikin dabbobin da kuma ba tumaki ba ne, minal ma'azi, abin da ya shafi awaki, kama a ce akuya ko ɗan akuya, wal ibili ko kuma raƙumi ko raƙuma, wal baƙari ko kuma sa ko saniya, dukkan su wa'annan la yujzi'u aqallu min ath-thaniyyi, wanda baya da shekaru a cikin su baya isa mutum yayi layya da shi, sai wanda yake da shekaru. Wa huwa fil ma'izi, shi a cikin abin da ya shafi akuya ko awaki, ya ce ma Aufa sanatan, shine dabbar da ta cika shekara guda ɗaya cur, wa dakhala fi saniya, sannan ta shiga cikin shekara ta biyu. Akuya sai shekararriya cur, ta shekara ta shiga cikin shekara ta biyu, haka ɗan akuya. Amma shi rago akwai alfarmar ɗan wata 6 ko wata 7, haka tinkiya an iya yanka su wa'annan. Yace wa fil ibli, Amma cikin abin da ya shafi raƙumi kuma, ma Aufa arba sanawatin, sai wanda ya cika shekaru 4. Ba a yanka raƙumi a matsayin dabban layya sai raƙumin da ya cika shekara 4 ko kuma raƙumar da ta cika shekara 4, wada khala fil khamisa, ya shiga cikin shekara ta biyar, ya yi 4 cur har ya shiga ta biyar, sannan ake da ikon a yanka shi a matsayin dabbar da take isa layya ɓangaren raƙumi. Wa fil baqri, hakanan a cikin abin da ya shafi shanu, ma Aufa sanataini, sanda ya cika shekara 2 ko saniyar da ta cika shekara 2, wa dakhala fi thalitha, ya shiga cikin shekara ta uku, ko kuma saniyar da ta shiga cikin shekara ta uku. Liqaulihi alaihi salatu wassalamu, saboda faɗin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama da yace la tadhbahu illa musinna, kar ku yanka wata dabba sai wadda take da shekaru, illa an wato illa an yu'sira alaikum, sai idan abin ya tsananta gare ku. Yace fatadhbahu jaza'atan min ad-da'n, idan an rasa samun dabba shekararriya mai shekaru kuma ga lokacin layya yayi, to babu yadda za a yi ba shekararriya, to lokacin sai a yanka jaza'a wanda yake sabo, wanda bai cika shekara ba daga cikin wato tumaki ko a ce rago. Yace wal musinna min al an'ami hiya thaniya. In an ce musinna daga cikin dabbobi, ita ce dai dabba wadda take da shekaru. Wannan dole sai wadda take da wannan tsarin, ba a yanka duk wadda aka ga dama. Kenan kaga ɗan rago ne, alfarma ta samu, in bai cika shekara ba, babu shekararri, sai a yanka shi. Amma akwai shekararren, shi ake buƙata. In kuma shekararren baya da daraja ta a yanka shi, sai a bar shi, a yanka ɗan ƙaramin mai daraja, tunda ana kulawa da qualité da nagarta da isa ta in an yanka abin da ake fa'ida ake nema na fa'ida a samu a ciki. Haka ɓangaren abin da ya shafi awaki, mutum bai da ikon ya yanka akuyar da bata shekara ba ko ɗan akuyar da bai shekara ba, sai wanda ya shekara cir ya shiga shekara ta biyu. Haka ɓangaren raƙuma, ko a ce raƙuma ko raƙumi, su ma sai wanda ya shekara 4 cur ya shiga ta biyar, shi ake yankawa a wajen layya. Haka ɓangaren shanu, sai wanda ya shekara 2 cur ya shiga ta uku, sa ne namiji ko saniya duk ɗaya ne, saboda magana Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka kawo ga ta nan, ita ce dalili akan haka a hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ya ce salamatuha, ta zamanto lafiyayya ce, kubutacciya ce daga kowane aibi, ba inda take da cikas. Kenan ya ce la yujzi'u fil udhiyati siwa salima min kulli naqasin fi wato khilqatiha, wato ba ta isa cikin yin layya kowace dabba in ba lafiyayya sumul ƙaƙal ba daga kowace irin naƙasa cikin halittarta. A halittarta ba inda take da tawaya, komai nata yana nan daidai, sannan kuma ga ta ƙoshashiya, idanunta kar suke, ƙafafunta kar suke, kunnenta suna nan tsaf, ita ake buƙata. Yawwa, a halittarta komai daidai kuma ta zamanto ƙosasshiya ce. Yace fala tujzi'u al'aura, dan haka mai ido ɗaya ko makauniya ba ta isa, dabbar da take ba ta gani ba a yallan yadda ita, wala arja'u, ko kuma wadda take gurguwa, wadda take tafiya a gurgunce, ba ta tafiya daidai, ba a yanka ita wannan. Yace walal adla'u, hakanan adla wato adba'u kai, ai makasuratul qarni min aslihi aw maqtu'atul udni min aslihi, kuma ba a yanka wato adba'u, dabbar da ƙahonta ya karye tun daga asalin tushensa, tun daga asalin gindin ƙahon ya karye gaba ɗaya, ba a yanka wannan. Amma idan wani abu ne a can sama ya karye, ana yanka ta, amma tun daga tushensa ya karye, ko kuma wadda kunnenta gaba ɗaya ya yanke tun daga tushensa, Asalin gindin kunnen gaba ɗaya ya fita, ba a yanka wannan. Yace walal maridatu, hakanan marashiyar lafiya, dabbar da ba ta da lafiya, an siyo ta jiya sumul kakal, amma yanzu gari ya waye ba ta iya tashi, kaga ba ta da lafiya, ba a yanka ta ba saboda ba ta da lafiya. Walal wato walal ajfa, ko kuma ajfa, tsohuwa wadda ba ta da ɓargo. Yace wahiyal hadilatu allati hadilul lati la mukha fiha, ita ce dabba busasshiya kamas kamas wadda babu ɓargo tare da ita. Dabbar da zaka siyo da ba ta da mai, ba a yanka dabba marashiya mai, sai ƙosasshiya wadda tana da kitse ita ake yankawa. Yace wa zalika liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, duk wannan abin da ka ji an ambata saboda faɗin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama da yace arba'un la tajuzu fil adahi, da kalar dabbobi guda huɗu ba sa halitta a yanka su a cikin dabba, a cikin layya. Na ɗaya ce al'aura'u albayyinu auruha, dabba wadda take gurguwa, wadda kuma gurguntarta ta bayyana a fili, in tana tafiya lalle ana gane tana ɗan gishi. Ya karye rago ne an ɗaura shi ya dawo yana tafiya, in ba wanda yake da sa ido ba bai isa ya ce yana ɗan gishi ba, ana yanka shi bai da matsalar komai. Yana tafiya sai wanda ke an karewa yake gane yana ɗan gishi, tunda akwai ragon da in ya ƙoshi ƙoshin ne ma ke sa shi kaga yana kamar yana ɗan gishi. To wannan ya karye amma an ɗaura shi ya dawo daidai lahiya lau, sai a yanka shi babu matsala a kai. Sai in idan yana tafiya ana ganin cewa wannan fa gurgu ne, kamar yadda idan mutum gurgu yana tafiya ana ganin yana sama da ƙasa, yana sama da ƙasa. To kaga wannan gurguntarsa ta bayyana a fili, ba a yanka wannan ba. Yace wal maridatu albayyinu maradiha, da marashiyar lafiya wadda cutarta ta bayyana a fili, lalle ba ta da lafiya. Wal arja'u albayyinu dala'uha, da kuma gurguwa wadda karkatar gurguntarta ta bayyana a fili, ita ma wannan ba a yanka ta. Wal kasiratu allati la tunqi, da kuma kasira wadda ba ta yin me yake da suna, ba ta da mai, ko kuma wadda ba ta tike, dabba busasshiya wadda ko ta ci abinci ba ta tike saboda yunwarta ba ta iya dawo da abincin da yake ciki ta dawo baki ta sake amfani da shi in an jima kuma ya koma ya mata aiki. Can baya makamniya ce na ce menene na ce gurguwa, a jafa'u ko al'aura, eh makamniya ce ita na ce me yake da suna gurguwa, a makamniya daga ai daga ido ne. Sai ya ce yani abinda ake nufi wato la nafa fiha, la nafa fiha ay la mukha fi izamiha, wadda babu ɓargo cikin kashinta. Wahiyal hazilul ajfa, ita ce dabba dai wadda take busasshiya wadda ta riga ta ƙe kashi. To irin wannan ba a siyo ta a yanka ta a matsayin dabban layya, sai ƙosasshiya. To wannan kaga dabban layya dole sai an same ta ta zamanto kenan lafiyayya ce, sumul kakal daga tsarin halittar da Allah ya mata. Kar ta zama makamniya, kar ta zamanto gurguwa, kar ta zamanto mai karyayyen ƙaho, ko kuma wadda ƙahon kuma ya zamanto tun daga asalinsa, ko kuma wadda take mai yankakken kunne tun daga asalinsa, ko kuma marashiyar lafiyar da rashin lafiyar ta a bayyane yake, ko kuma wato ainihin wadda take ba ta da ɓargo, ba ta da mai, wadda babu ɓargo a cikin ƙashinta, ba a yanka wa'annan. Dole sai an samu lafiyayya mai kyau za ka nemo ka yanka ga Allah da niyya mai kyau, sai Allah ya karɓa, saboda inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Allah ta'ala tsarkakakke ne, bai son duk wani abu sai mai kyau. An gane ku? Na uku yace afdaluha, mafi falala a ciki, in ka tashi layya wace dabba ce tafi falala? Yace afdalul adhiyya ma kanat kadashan, mafi falala a cikin dabban layya shine a ce ka samu rago wanda yake ƙosasshe, aqrana, wanda yake wato ainihin yake da suna ƙosasshe mai mai, fahlan, kuma ya zama namiji rago kenan, Abaya da ya zamanto fari ne, yukhalituhu sawadun, ya zamanto baki ya ratsa cikin wato me yake da suna fatarsa kenan. Haula a sun samu ne a samu akwai baki a nan wajen. Kaga kadiyar da ta faru wadda aka yi ta rikici da ita a Kano cewa Malam Awwal Turayim ya ce me yake da suna a cikin dabbobi ma akwai wanda ake haihuwa da kwalli. To Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin shawarar da ya bayar ko tsarin dabbar da yake so in za ka yi layya ka samu da ka sami irin ta, ita tafi dabba wadda take tana kallo cikin sawad, mai kallo cikin baki, mai kwantawa cikin baki, mai kuma tafiya cikin baki. Ƙafafunta ya zamanto kamar an mata rini daga ƙwaurinta zuwa ƙasa ya zamanto baki ne, jikin tumbinta a samu baki, idanunta kuma ya zamanto cikin baki take, mai kwalli kenan ko ba haka ba? To ita ma karama ce da ta zama tana da kwalli, ko kuma mu'jiza ce. Kaga ai shirme ne shi dan gargajiya, shirmamme ne, amma sun gama shirman su ai sun ga sun cimma ɓannarsu, asiri ya tonu cewa duk ashe kowace suke yi yan gargajiya ko kuma a ce yan al'ada ba san me suke ba. Kenan akwai buƙatar mutum ya kula da wannan. Kenan ana so ya zamanto me yake da suna akwai baƙi gefen idonta, wa fi qawa'imihi, kuma ya zamanto jikin kafafunsa akwai wannan baƙin. Yace id hadha huwa alwasf alladhi istahsanahu istahabbahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan ita ce sufar dabbar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi so, wa daha bihi, kuma irin ta yayi layya da ita, wadda take tana kallo cikin baki, tana tafiya cikin baki, kuma tana da ratsin kamar dai a ce mai ude wagga dabban mu kaga ba a shan wahala kawai sai a ce dabba mai ude, amma ta zamanto tana da mai kwalli, shikenan tana kallo cikin baki. Yace saboda mi qalat Aisha radiyallahu anha, uwan mu Aisha Allah ya kara mata yarda take cewa inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama daha bi kabashin aqrana. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi layye da rago wanda yake kosasshe. Yace ya ba'u fi sawadin, yana tafiya cikin baki, haka ne ko yana kwantawa cikin baki, wa yamshi fi sawadin, yana tafiya cikin baki, wa yanzuru fi sawadin, kuma yana kallo a cikin baki. Kaga kenan tumbunsa a samu akwai shafin baki a jikinsa in son samu ne, sannan kafafunsa, sannan idanunsa irin kalar wannan, kuma ga fatar fara ce amma tana da wannan tsarin, to ita aka fi so. Da irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zaba ya ainihin yi layya da ita. A hadisi ingantacce wanda Imamu Turmuzi ya rawaice shi. Kenan kaga wannan ɓangaren mafi falala wannan aka fi so. In ba a samu wannan ba sai a samu fari kar, in ba a samu fari kar ba sai a samu ƙosashe, sawawan mai baƙar fata ne ko mai jar fata ne, shi dai ya zamanto yana da ƙoshi kuma ba baya da wancan aibuka da aka tsallake. Na huɗu ya ce waqtu zabhiha, lokacin yanka ta. Yace waqtu zabhil udhiyyati sabaha yawmil eid ba'da al-eid, lokacin yanka dabban layya a safiyar wato ranar idi ne ake yanka wannan dabba bayan an dawo daga sallah. Ai salatil idi, ana nufin sallar idi. Fala tujzi'u wato qablahu abadan, dabbar da aka yanka kafin a dawo idi ba ta taɓa isa har abada ga wanda ya yanka dabbarsa kafin a dawo idi. Ko ya yi sai ya sake in yana so Allah ya bashi lada, in ba haka ba kuma kawai to shikenan ya dai yanka nama kaɗai. Liqaulihi sallallahu alaihi wa sallama, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya ce man dhabaha, haka ne ko, man dhabaha qabla salati fa innama yadhhabu li nafsihi. Duk wanda ya yanka dabba kafin a dawo daga sallar idi to kaɗai ya yanka ma kansa nama ne, amma ba dabban ya yanka ba ta ibada wadda ake yankawa a wannan ranar. Wa man dhabaha ba'da salati, wanda ya yanka dabbarsa bayan an dawo daga sallah, faqad tamma nuskuhu, haƙiƙa ibadarsa ta layya ta cika, Wa asaba sunnatal muslimina, kuma ya dace da sunnar musulmi gaba ɗaya. Ya yi yadda ya kamata, ya kuma dace, ya yi abin da ake buƙata. A hadisin Bukhari, hadisi ingantacce. Ya ce liƙaulihi sallallahu alaihi, haka ne ko? Ya ce amma ba da yawmil idi, amma bayan ranar idi, fa innahu yajuzu ta'khiruha li yawmi ath-thani wa thalith ba'da al-idi. Yace ya halitta jinkirta yanka dabban layya zuwa yini na biyu har zuwa yini na uku bayan ranar idi. Limaru ya saboda abin da aka rawaito cewa kullu ayyamu tashriqi dhabhun, dukkanin wato kwanukan tashriqi, wato kwanukan da ake yanka dabban layya ne. Amma mu san ka'ida tana nan wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riga ya faɗi cewa al'adha yawma yudahhin nasu, ranar babbar sallah, ranar layya, ranar da galibin mutane suke yanka layyar suran nan ita ce. Dan kar ka zo ka bi abin da 'yan gargajiya suke yi, duka an ce an tabbatar da ganin wata, sai malamin ku ya ce ku ƙyale su, mu sai jibi za mu yanka. A kibin ga zahiri an ga wata, komai ya tabbata, kawai malamin ku ya yi turamfon ku ya saukar da ku daga layi, kuma ku bi shi ku yanka ta asalin ranar da ita ce ranar shi a wajen su ba a ga wata ba. Karka yadda ka shiga cikin masu wannan rikicin. Da an ce an ga wata, ba ruwanka da wani 'yan deturwa, kawai shi ke nan ya tabbata ganin wata, ba abin da ya sha ma kai. Kawai gobe sallah ce, eh, kuma gobe za a hau idi, eh, an je idi an dawo, zo ka yanka dabbarka. Wanda ya ƙi yankawa ya tafka asara, wanda da gangan ne ya ƙi yanka ta saboda ya bai dace da sunna ta mi ba ta musulmai. Asalin abin da aka fi buƙata ba shi yayi ba, wanda yayi mataki na baya ne. Wanda wancan an ba da kamar an ba da tazara ne ga masu larurar da babu dabba a hannunsu. Ta yi an turo ta daga wani wuri, ba ta riga ta zo ba ranar da ya kamata a yanka ta, to gobe sai a ki yanka ta, sai a yanka, ko kuma sai jibi ta zo sai a yanka. Amma ga dabbar cikin gida a ɗaure, taka ce, mulkin ka ce, an dawo daga idi, kuma saboda kai fitinanne ne ka ce ba za ka yanka ta ba sai gobe. Ba kuma a an nemi wanda zai yanka, wanda zai fiɗa, babu, kuma kai baka iya ba. Kaga shi ma menene? Uzuri ne, ko ba haka ba? Eh, ga dabbar amma baka iya yanka feɗewa ba, dan yanka dabba ko mace tana yankawa, da aka yi ɗauri sai ta sa wuƙa ta yanka ta, ba matsala ba ne. To ina problem take? In an yanke babu wanda zai feɗe, ba a samo mai fiɗa ba, kaga zancen a kashe rago bai taso ba, a yanka shi bai taso ba, sai a haƙura har goben an sami mai aiki. Amma ga masu aiki bajaja, kawai kai abin da kake bi duk sauran musulmin ga da suka yi idi duk mutanen banza ne. Zai ce ai mu ba mu ce haka ba, haka aikin ka ya nuna. Ba haka ba ne, bai faɗa ba a baki, amma a aikace mi ya nuna? Wa'annan duk jabu ne, tun daga wa'anda malaman da wa'anda duk wanda suka yi idi duk ba su san abin da suke ba, ba daidai suke ba. Mu da za mu yi gobe mu ne kan daidai. Ai ka ga wanga abun akwai shi. Wani lokaci a baya can, lokacin Kunce ne, wasu mutane aka yi layya, dama suna da irin wannan gargajiyar ta lalata. An yi layya yau, galibin duk gari kowa ya layya, su sai gobe. Gaba ɗaya kartan su sai gobe suke yi, su 'yan gidan liman ne, mabiya liman ne. Goban da ta yi ba kawai lokacin da ake me yake da suna kusan la'asar ba, nama ya gasu, kawai gwamnan lokacin ya turo soja ya ce ku je duk naman su ku kwaso shi a kai mai 'yan kaso shi, tunda sun rena mutane. Wato su ba su yarda, mu yanzu da muka zo muka yi sallah jiya kenan mu mutanen banza ne, su ne ke daidai. To bari mu gwada musu doka. A je duk naman unguwan nan kaf aka kwashe shi aka kai mai 'yan kaso shi. Gobe wani ya ƙara. Da ana haka da ba kowa sai ya tsaya daidai ba, amma sai mutane kawai su rena mutane, kowa sai ya ce abin da ya ga dama zai yi. Wai shi yana da 'yanci. Wannan ba 'yancin banza ne tun da saba ma shari'a kai. Wannan hadisi Da ya ce kullu ayyamu tashriqi darhun, dukkanin kwanukan tashriq kenan, ɗaya ga sallah, biyu ga sallah, uku ga sallah, dukkan su kwanuka ne na yanka dabba. Wannan hadisi Imamu Ahmad ya rawaice shi, amma cikin sanadinsa akwai maganganu, sai dai hadisin wannan lafiyayye ne, hadisi ingantacce ne. To sai ya ce na biyar, ya ce ma yustahabbu inda zabahiha, abin da ya kamata wanda an so mutum ya yi shi a lokacin da zai yanka dabbarsa ta layya. Ya ce yustahabbu inda zabahiha an yuwajjihuha ila alqibla, an so ga wanda zai yanka dabba ta layya ya fuskantar da ita ta kalli alƙibla. Mustahabbi ne, ba dole ba ne. In ka juya ta ma ba gabas ba ka yanka ta dai ta yanku, ba kuma ba ka yi haram ba, ba ka saba ma shari'a ba, sai dai abin da ya fi shi ne ka sa ta ta kalle ina, ta kalli alƙibla, shi ne asali. Wa yaqulu, sannan ya ce inni wajjahtu wajhi lilladhi fatara as-samawati wal ardi hanifa wa ma ana minal mushrikin, inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Ana so mutum ya karanta wannan addu'ar, ya ce lalle ni da a wannan ruwa bai kawo Allahumma ba, akwai wata ruwa Allahumma inni wajjahtu wajhi lillazi fatara samawati wal ard, na fuskantar da fuskata zuwa ga Allah da ya kagi halittar sammai da ƙasai, hanifan, kuma ina mai barin gargajiya da al'ada da maguzanci zuwa ga musulunci, ni bana cikin mutane mushrikai, domin lalle sallata da yankana wannan da zan yi ko wanda na yi a baya da rayuwata da mutuwata gaba ɗaya kaf ina yin su ne a ƙarƙashin bauta ta Ubangiji, Ubangijin halittu, bai da abokin tarayya cikin sallata ko yankana ko rayuwata ko mutuwata. Ni da wannan ne Allah ya umarce ni, kuma ni ina cikin farkon wanda, ni ne farkon wanda ya fara miƙa wuya ga Allah. Wannan asali Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ake nufi, sannan kuma duk wanda ba annabi ba shi ma ya shiga ƙarƙashi, saboda da shi aka ce mu koyi. Sannan ya ce wa idza bashara wato adhabaha an yaqula bismillah, idan mutum ne da kanshi ya karɓi yanka dabbar da kanshi tashi, to ana so ya ce bismillah wallahu akbar, Allahumma hadha minka walak. Mutum ya yanka da bismillahi Allahu akbar, sai ya ce Allahumma hadha minka walak, ya Allah wannan dabbar daga wajen ka take, kai ka bani ita kuma na yanka ta dan kai. Shikenan abin da ake faɗi. An gane ko? Yawwa, in kuma ka ƙara da cewa mi ka sa iyalinka a ciki, ka ce Allahumma taqabbal minni wa ahli baiti. Yawwa, shi wannan kuma wani abu ne, sai in ka ƙara wasu. In baka ƙara kowa ba kawai ka tsaya haka, shikenan buƙata ta biya. Ke da ana buƙata wajen yanka dabba ya zamanto an sa ta ta kalli gabas. Sa'annan ana buƙatar a karanta wannan addu'a. Sa'annan ana so mutum ya yanka dabbar da kansa, shi ne asali, shi ya fi, amma zai iya ba da wakilci kuma. Sai ya ce na shida, sihatul wakala, ingancin sa wani ya zamanto wakilin ka fiha a wajen yanka dabba ɗin. Ka sa wani ya wakilce ka kai saboda wani abu ya ɗauke ka na wani aiki ko wani abu da ya shiga gabanka. Yustahabbu, an so, an yubashira al-muslimu udhiyatahu bi nafsihi, an so mutum ya karɓi yanka dabbarsa, ya riƙi yanka dabbarsa da kansa, shine abin da aka fi so. Wa in ya ce wa in anaba ghayrahu fi dhabiha, idan ya sa wani ya zamanto madadinsa, wa in anaba ko almustahabba, kasa wannan nama na layya wanda aka so, yustahabbu an tuqassam wato udhiyya thalathan, an so a kasa naman layya gida uku. Ya'kulu Ahlul Baiti thuluthan, ‘yan gida su ci kashi ɗaya cikin kashi ukun nan, wa yatasaddaquna bi thuluthin, sai kuma a yi sadaka da sulusi guda, wa yuhudu, haka ne ko, wa yuhuduna lil asdiqaihim ath-thuluth al-akhara, sannan masu layya su yi kyauta da kashi na uku ga abokanansu. Kenan gida uku za a kasa. An so haka, ba dole ba ne.
In aka yanka dabbar layya, in ka ga dama sai ka mata haka, in ka ga dama a daddatse ta ka sa ta gida duka, daga kai sai madan sai 'ya'yanka, babu wanda ya ce ka yi laifi. In kuma ka yi haka, to dama ana yanka ta ne don a sami lada a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ka yanka, sai aka yi wannan tsarin da ita. Allah ya taimake ka, kana da kuɗinka, sai ka sayi rago guda uku, guda na 'yan gida, guda na abokanai, guda na sadaka. Kaga shi kenan. In kuma ba a samu haka ba, sai a inda aka dama a sha haka nan. Eh, haka ai Bahaushe yake cewa, abin da ya sawaka a aiki da shi. An so haka ne, ba dole ba ne. An gane ku? Ya ce li qaulihi sallallahu alaihi wa sallama, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya ce, kulu waddakhiru, ku ci naman layyaku kuma ku ajiye wanda za ku ajiye, wa tasaddaqu, kuma ku yi sadaka da saura. Ku ci wanda za ku ci a yanzu, kuma ku ajiye wanda za ku ajiye a nan gaba, sa'annan ku yi sadaka da saura. Hadisi wanda yake hadisi ainihin wato ingantacce, hadisi ingantacce. Wa yajuzu, ya halitta, an ya tasaddaqu biha kullaha, ya halitta mutane su yi sadaka da layyar tasu gaba ɗaya, kama yajuzu al wato Allah yuhdu minha shay'a, kamar yadda kuma ya halitta kar su yi kyauta da komai daga ciki. In aka ga dama a sadakar da ita gaba ɗaya, in aka ga dama a hana kowa, duk wanda kai kai dai yayi. Kaga idan mutum yana nan ma'aikaci ne aka kawo shi, bai yi shekara ba ko bai yi ɗan wata ɗaya da rabi gare shi lokacin layya yayi, kuma yana da ƙaton salar, sai ya ƙi yin layya, sai ya yi layya, sai ya raba ma 'yan unguwa da yake zaune ciki. Ba haka ba ne? Yau in an soyo a ɗan mashi, ba matsala ba ne, daidai ne wannan. To ya halitta a sadakar da shi duka, kuma ya halitta in ana so a ƙiba kowa, ba laifi aka yi ba. Duk wanda aka yi, shari'a dai ta baka wuƙa da nama a nan wajen. Na bakwai ya ce, ujratu jaziriha min ghairiha, biyan wanda zai feɗe dabbar nan ta layya ana biyan shi ne ba a cikin naman dabbar layyar ba. La yutal jazu wato ujrata amalihi min al-udhiyyati, ba a biyan mafeɗi ladar aikin shi na fiɗa da yayi a cikin naman dabbar layyar, ba a biyan shi daga ciki, amma ya halitta a bashi sadaka. Yawwa, ya gama fiɗarsa, an kasa naman, ana ba mutane kashi-kashi, a ce kai ma ɗauki guda saboda kai ma mabuƙaci ne, babu laifi shi wannan. Amma a ce a'a, feɗe ka ɗauki kaza da kaza shine biyan ka, wannan shi ba a yarda da shi ba a musulunci. Ya ce li qawli Aliyin radiyallahu anhu, saboda magana Aliyu, Allah ƙara mishi yarda, ce amarani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce ni, an aquma ala badanihi, ala badana, in tsayu akan yanka dabbobin waɗancan raƙuma da muka ambata baya, wa an atasaddaqa bi luhumiha, kuma in yi sadaka da namanta, wa juludiha, da kuma ainihin fatinta, wa jilaliha, da tozon namanta, wa Allah u'tiya aljazira minha shay'an, kuma ka in ba mai fiɗa wani abu daga cikin wannan a matsayin biyansa. Wa qala, ya ce, nahnu nu'tihi min indina, ka turo su, in sun gama mu za mu biya su haƙƙinsu a wajenmu, amma kai nan kar ka ba su komai a matsayin biyansu. Amma an ba su a matsayin sadaka, wannan babu matsala komai. Kenan ba a biyan mai yanka, mai hiɗa daga cikin wato me yake da suna dabban layya, amma ya halitta an iya bashi sadaka. Duk wanda ko ya haka, to tamkar ya sai da naman sa na layya ne, wanda ya kuma ya aikata haramun. Ba a sai da naman layya. An gane ku? Na tara ya ce, hal tujzi'u shatu an ahli bait, shin ko tunkiya guda ko rago guda ko ɗan akuya guda ko akuya zai iya isa ga mutanen gida guda su kutum? A ce gida ne mutum 40 a ciki, to rago guda ya ishe su layya duka ko kuma a'a? Ya ce tujzi'u ashatu alwahidatu ala ahli albayti kafatan wa in kanu anfaran adidina, wato tunkiya guda ko rago guda ya isa akan mutanen gida guda ɗaya gaba ɗayansu, Ko da sun kasance jama'a ne masu tarin yawa, adadinsu yana da yawa, wato ɗa ɗaya ya ishe su. Liqauli Abi Ayyuba radiyallahu anhu, saboda maganar sahabi mai girma Abu Ayyub al-Ansari, Allah ƙara mishi yarda, ya ce kana ar-rajulu fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama yudhi bi shati anhu wa anha wa an ahli baiti. Mutum ya kasance zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yin layya, wannan layye zai yi ta da tinkiya guda ɗaya a madadinsa da kuma madadin 'yan gidansa gaba ɗaya. Ita guda ɗaya ce aka yanka, ita ce tashi kuma ita ce ta 'yan gidansa. An gane ko? Ka gana sai aka ce wato me yake da suna a hadisin ya ce mi kana rajulu. Yanzu sai a ce namiji ya kasance, sai a ce namiji ya kasance, namiji kaɗai ke layya gare ka kai Alaji. Akwai wasu masu Hausa cikin mu, Hausa su gurguwa ce. Namiji ya kasance, ɗa namiji ya kasance, to ita mace wa? Na'am, kaga ba daidai ba ne fassara ar-rajulu. An san in an ce rajul namiji ake nufi, amma dai yana akwai lokacin da yake ɗaukar fuska duka ta namiji ko mace. Yanzu nan kaga namiji da mace duka ana nufin mutum, mutum zaka ce, ma ka ce ɗa namiji, to ita ɗaya mace wa? Kina hidda ta daga cikin layin masu ibadar layya, cin banza ce kawai cikin gida, sai dai a yanka a kawo mata. Kaga ba haka ba ne. Yanda namiji yake da yancin ya yi layya, ita ma mace haka take da yancin ta yi. Da haka in aka ce kana rajulu fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yudahi bi shati, mutum ya kasance, in aka ce mutum kuma ya shafi namiji da mace. Ta iya yiwuwa da wane shine mai gidan, amma yanzu Allah ya karɓe shi, sai hajiya ta tsaya madadinsa. To in ta yi sai ka ce ba ita ba ce. Allah ta'ala ka shirye shi mu. Kenan yana yin layya a kansa da kuma iyalin gidansa da dabba guda. Na 10 ya ce ma ya tajannabuhu, wato man azama alal udhiyyati yukrahu karahatan shadida liman arada an yudahhi. Wato ya ce abin da wanda zai yi layya ya kamata ya nisance su, wanda ya yi niyyar ibada ta layya, abin da ya zamanto wato ya kamata ya nisance shi. Yace an karhanta karhanci mai tsanani liman arada an yudahi, ga wanda da yake son yayi layya, an ya'khudha min sha'rihi aw adfarihi shay'a, ya ɗebi wani abu ko ya rage wani abu ko ya yanke wani abu daga cikin gashin jikinsa ko kuma a kaifinsa, wani abu daga ciki. Idan kana da niyyar layya, to idan wannan watan wato na layya ya kama, makaruhi ne kuma karhanci mai tsanani ka yanki wani abu daga jikin gashin jikinka ko kuma a kaifinka. Wa zalika idza ahalla wato hilalu shahri dhilhijja. Wannan ko karhancin yana farawa ne da an ce an ga wata. Hatta yudahi, ba zai yanke komai ba da ya shafi gashin jikinsa ko a kaifinsa sai idan yayi layya. Li qaulihi sallallahu alaihi wa sallama, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce idza ra'aytum hilala dhilhijja, in kun ga watan Zilhijja, wa arada ahadukum, kuma ɗayan ku yayi niyya an yudhiya yayi layya, ya ce falyumsik an sha'rihi wa asfari, ya kame daga yanki gashin jikinsa da kuma ainihin yanki a kaifinsa, hatta yudahi, har sai yayi layya. An gane ko? Kenan idan an ce watan layya ya kama mutum, an karhanta masa yanke gashi, kenan ba zai yi aski ba, kuma haka ba zai sa a yi masa yankan akaifa ba, ko kuma ya sa haƙoransa haka ya dinga gutsire akaifin, duk an hana duk wannan, an hana aikata haka a hadisi wanda yake ingantacce. A nan wasu malamai suna kafa hujja da wannan hadisin cewa layya ba wajibi ba ce, saboda an ce a cikin hadisin sai ɗayan ku ya yi niyyar ya ga damar ya yi layya. Sai wasu malamai suke ganin tun da nan aka ce wa arada ahadukum, sai ɗayan ku ya yi nufaci ya yi layya, kenan shi ya sa kan shi, ba Allah ba ne ya bautar da shi da ita. Sa wasu malamai suke ganin layya ba wajibi ba ce, amma zancen da suka tafi akai kawai layya wajibi ce, dole ce. In dai kana da Halin yinta dole ka yi ta, yawwa. Amma an babu hali to shikenan, wannan kuma rashin hali kuma shikenan. Sai ya ce na 11, tadhiyatur rasuli sallallahu alaihi wa sallama an jami'il umma, layyar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da yi ta ga baki ɗayan al'umma kakaf, kowa annabi sallallahu alaihi wa sallama ya masa layya. Wato man ajaza anil udhiyyati min almuslimin, wanda ya gaza bai yi layya ba daga cikin musulmai kaf ɗin kowa annabi ya masa layya. Nalahu ajaru wato almudahhiyina, ya samu ladan masu layya. Wa dhalika li anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama inda dhabihi li adi kabashaini, saboda annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da zai yanka ɗaya daga cikin raguna guda biyu da ya layya da su, ƙala cewa Allahumma hadha anni, ya Allah wannan dai da na yanka shi dan kaina ne, wa amman lam yudahu min ummati, kuma wannan kuma ga wanda duk bai layya ba daga cikin al'ummata. Wannan hadisi yana daga cikin hadisan da masu cewa ana yin layya ga wanda ya riga ya mutu suke kafa hujja da shi, cewa annabi ya yi layya ga duk wanda bai taɓa layya ba, sawa'un mai rai ko marar rai. Suka bar abin suka tafi akan yadda lafazin ya ce duk wanda bai yi layya ba cikin al'ummata. To kaga aka ce duk wanda bai ba, to wanda ya yi shi ma sai a yi masa. Ka san malamai suna da saɓani a nan, wasu na ganin ana ma wanda ya mutu layya, wasu na ganin a'a ba a yi mishi. An gane ko? Yawwa, wayanda suke ganin ba a yi mishi suka ce annabi bai taɓa yi ma wani a cikin 'yan gidansa layya ba a bayan ya rasu, kuma da yawa sun riga annabi rasu amma bai taɓa yi musu layya ba. Shi yasa dalili suka ce wannan na daga cikin dalilai. Wasu kuma suka ce a'a, ai ya halitta a yi ma wanda ya mutu layya, saboda hadisi da ya zo ya ce idza mata al-insanu in qata amaluhu illa min thalathin, daga cikin suka ce awwaladun salihun ya da'u lahu, suka ce wannan duk yana cikin ya da'u lahu, da dai maganganun da suka kawo. To kaji annabi sallallahu alaihi wasallama dai yayi layya ga duk wanda bai yi ba cikin wannan al'umma, ya shiga cikin layyar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Da haka wannan dai yana zaburar da mu akan kulawa da wannan ibada ta layya. Ma dama dai muna da wato hali, to bai kamata ba a ce lokacin ta yayi ba kai ba, don saboda wato yana ƙara sa ma farin ciki da kuma murna lokacin da ka tsaye da wannan ibada, kana jin cewa lalle kai na Allah ne kuma kama Allah da'a, in dai riya bata shigo ba ko abin da ya kama da haka. Allah ka tsari. To wannan abin da ya kawo kenan da ya shafi ibada ta layya, wanda kuma shine ƙarshen bayani akan ita wannan layya ɗin, wanda mun karanta hukunce-hukunce yau da suka shafi ita ibadar layya ɗin, da kuma dabbar da ya kamata a yanka da wadda bai kamata ba, da ababen da ake so ga duk wanda zai yi layya. An gane ku? To abin da mu ambata ba shine mun ambata cewa mutum in son samu ne ya rungumi yanka dabbarsa da kansa, sawa'un namiji ne ko mace, ko ba haka ba. To akwai abin da mutanenmu suke in za a yanka dabba sai an ce wannan dabbar ta wace ce ko, sannan a kyagayi sunan shi sannan a yanka, ko kuma kaza da kaza. Ni wannan ban san inda aka samo shi. Alaga ta malam, kun san inda yake rubuta wannan? In za a yanka dabbar mutum ya ba da wakilci a kai ma malam wane dabba ta ya yanka, sai ya tambaya ta wace ce sannan ya yanka ta, kuma an gaya mashi za a kawo dabbar gatana. To duk da me yake da suna ta iya yiwuwa abin ya rikice masa, amma dai ba dai yankawa kai kawai ake so kai ba ga ta malam, ai dai yanka ake so ko. To shi Allah ba ya san ko ta wace ce ba. Kawai ka yi bismillah ka ce Allahu akbar ka yanka ta, yaran shi in ta mutu su ja su kai mishi gida. In kun haɗe, in ya baka wani abu fa ni'ima, in bai baka ba ma dai shi ya sani. Amma tsayawa sai an tsaya wani labari, wannan dabbar tawa ce, wannan baya da asali, baya da asali. Tun da gashi Sayyidina Aliyu annabi ya bashi wakilcin yanka Dabbobi har guda sun yi 60, amma ba a tsaya wannan tawace da tawace ce ba, kawai ya tsayi da ni da yankawa aka ce. To kai ma an baka wannan kawai yankawa za ka yi, ba ruwanka da sai an yi lissafin wannan ta hajiya wance ce, kuma an jawo wannan ma ta wance ce, ana ta disce an yi wannan. Mutanenmu suna yin haka. Allah ka ba mu dace. Allahumma Allahumma hadha taqabbal min Muhammadin wa ali Muhammad. A wannan baya da asali, a ba a karanta wannan, ba a karanta. Kai ne ai kai layya, ya kuma zaka ce Allahumma taqabbal min Muhammadin wa ali Muhammad, su kai malayya. In annabi kai ma kace shi kai malayya, kaga ka zo da bid'a, dan ba a taba samu wanda ya yi ma kuma annabi layya ba. Ko ka taba jin wani bayan annabi ya ma annabi layya? Gwani iyayye kaz. Shi yasa matsalar rashin karatu bid'a sai ta zo ta saka ka shiga cikin wani tashin hankali, ka yi abin da kana aza daidai kai kuma wallahi kuskure ka aikata. Allah ka kiyashe mu. Alaikum salam. Eh, ba mu ambata shi ma ɓangaren tarayya ba ko? Dabbobin da ana iya yin musharaka a ciki, a yi ishtiraki tsakanin mutum bakwai su siyi saniya ko su siyi raƙumi su yanka. Shi ma wannan halittaccen abu ne. Mutum bakwai su taru su sayi dabba babba mai babban ƙashi su yanka, sawa'un raƙumi ko raƙuma ko sa ko saniya. Shi ma wannan ya halitta, ya tabbata a shari'a. Kuma in an ce bakwai kakka aza sai bakwai ɗin. Mutum biyu in sun ga dama sai su haɗa su sayi san ko su sayi raƙumin, ko kuma mutum biyar, sadifan daga halin mutane. An da ka ji an ce an kai bakwai, ka san dai duka dai marayu ne, ɗan raba naka wadata mini. A to wanda ya kai kawo ina ruwan shi da wata tarayya, shi kaɗai zai yanka kayansa, ko ba haka ba ne? Yawwa, sunna ce wannan. Kana da kan ga ragon ka can kuma ka ji za a yi irin wannan ka ce kuma ka shiga in an yanka kuma. Ba ga mu mutanen mu ba yanzu da yadda abun babu shi, ba laye ba ma suke su zancen laye babu bayan Allah. Sai dai kowa ya dan tattara ya jika 20 20 ɗin shi da biyar biyar. Sai a sai rago a sai sa in ya kai a kasa kowa ya zo ya kwasa ya tai gidan shi a dan sulalami. Bai laye ba amma dai kan gidan shi a sai ba a dan samu abin da za a dan lasa ba. Allah ka yaye mana. A ba a wuce mutum bakwai. Iyaka mutum bakwai ne, da kaga an wuce mutum bakwai to ta tashi daga layya, ta koma nama na yau da gobe. Yawa ta koma rarraba watan da kenan. In dai ya wuce mutum bakwai to ta zama watanda. Iyaka bakwai ne layya, amma da an haura bakwai in ya yi ƙasa babu matsala. Shi ne aka ce mutum biyu suna iyawa, uku ma suna iyawa, haka biyar. Yawwa, amma ba a wuce adadin bakwai ɗin nan. Ai kowa ya gane wannan daidai. Allah ka ganar da mu. To abu na gaba shine abin da ya shafi aƙiƙa, dabbar da ake yankawa wajen suna. Yace almadatu thaniya, madda ta biyu fil aqiqati, ita kuma za ta yi magana ne cikin dabbar suna. Yace na ɗaya ta'arifuha, sanar da kai mecece ake kira da suna dabbar suna. Yace al aqiqatu, dabbar dai suna, hiya shatu tudhbahu lil mauludi, ita ce dabba da ake yankawa ga abun haihuwa yawma sabi'i wiladati, ranar da ya cika bakwai daga haihuwarsa. Dabbar da ake yankawa wannan rana ita ake kira da suna al'aqiqa. Bakinta kenan. Dabba ko rago ko tunkiya ko akuya ko ɗan akuya su ne ake yankawa, ko kuma sa ko kuma raƙumi. Sai da ba a cika yanka raƙumi ko sa ba, su wannan ana kawo su ne don cin nama kawai. Yanzu mu haka mutane suke. Raƙumi na cin nama ne, rago kuma shine asalin na suna. Haka yanzu ake yin abu. Ba a yi laifi ba, tunda akwai hali.
Yace na biyu, hukumuha, hukuncinta, alhaqiqatu sunnatun mu'akkada, haƙiƙa sunna ce wadda take mai ƙarfin gaske, lil qadiri alaiha, ga wanda yake da iko a kanta, min awliya'il mauludi, daga cikin majibuntan wannan abin haihuwar, sawa'un uwarsa ko ubansa. Amma wane ne asali? Uban. To da aka haihu baya da ko sisi, sai hajiya ke da kuɗi, sai ta tsaya bata lokaci, sai billahi allazi duk inda ake nemo kuɗi sai ka nemo su kayan kama ɗana rago. Ai Ladidi da ta haihu yankawa kai, in dai ba munafiki ba ne kai, ɗanta ba hinna waye ba, kuma ta kasa gane kai jiya kana da yau babu. Ka san mata yan tashi hankali ne nan ɓangaren, ba sauƙi. Sai ce oh, da yake shege ne ko daga gidanmu na zo da shi, shi yasa sai ka nuna mun bambanci ko ai ko sata za ka yi wallahi sai ka nemo kuɗin da za ka yi min wannan abu, ita ba ruwanta ba. To kaga ba haka abin yake ba. Kenan aka ce sunna ce mai ƙarfi alai, wato lil qadiri alaiha min awliya'il mauludi, ga mai iko akan yin wannan yanka dabbar daga cikin majibuntan shi wannan ɗan da aka haifa. Wa dhalika li qawlihi sallallahu alaihi wasallama, wannan ku saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce kullu gulamun rahi, wato kullu gulamin rahin, wato rahinan, rahinatun ko bi aqiqatihi, duk kowane ɗa abin jinginewa ne ga dabbar da aka yanka masa. Tuzubahu, ana yanka ta an gare shi yau masadi'ihi, ranar da ya cika kwana 7, wa yusamma, a raɗa masa sunansa, sannan ya ce wa yuhlaqu, kuma wa yuhlaqu ra'su, kuma a aske masa kansa. Kaji. To nan kafin mu wuce daidai nan wagga gabar can dai inda muka yi maganar akan dabbar da ake yankawa, akwai wasu wanda suna ganin ƙyamar yanka akuya suke ko kuma ɗan akuya, tare da ibada ce wadda take sunna ce mu'akkada, sunna ce ba wajibi ba ne, cancan wajibi na dole dole dole, amma ba daidai ba ne kai ma ka san amma haihuwa baka yanka dabba ba, in dai da ka san abin da kake yi, in ba dai an shiga hali na kaka ka yi ba. To in an rasa yadda za a yi, sai a je a sau ɗan akuya na jika 15 a yanke shi, yayi. To waccan da ta haihu rago biyu aka yanka akwai hali, ita kuma wannan sai a zo da ɗan akuya. Shi ma kaga akwai rikici in matar guda ba ɗaya ba ce, rikici za a yi. Sai a ce ke sunna ce, ta ce oho dai kai ka sani, ni ba ruwana, yanda aka yi ma waccan sai an yi mu. To kaji. To nan aka ce kowane ɗa ana jingina shi ga dabbar da aka yanka masa. To a nan akwai hadisi da yake nuna cewa ɗan da ba a yanka masa dabba ba akwai matsala a ranar ƙiyama dangane da iya samun dama ya ceci mahaifinsa. Idan uba bai yanka ma ɗansa dabbar suna ba, to ranar ƙiyama wannan ɗan ba a ba shi dama ya iya ceto babansa idan ya shiga hali na kakaniki. Kina ana buƙatar iyaye su kula da wannan, babban abu ne. Kar ka ji an ce ma sunna ce ka yi watsi da abu, ka zama kamar yadda 'yan tatsini suke. Ka san akwai 'yan tatsini ai, wayanda su ce ina cikin Ƙur'ani ina aka ce in mace ta haihu a yanka mata rago, akwai shi cikin Ƙur'ani? Akwai wanga abu? Babu shi. Tunda babu shi cikin Ƙur'ani, zancen a yanka maki rago in kin haihu babu shi, saboda shi ɗan Ƙur'aniyun ne, ko a ce ɗan Kala Ƙato. Kaga an haɗi saboda bai yarda da magana Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kenan kaga kowane yaro abin jinginawa ne ga dabbar da aka yanka masa. Ana yanka wannan dabbar ne ranar da ya cika kwana 7, a yi masa suna, sannan kuma a aske kansa. Sa'annan suna, ɓangaren abin da ya shafi suna a shari'ar musulunci, kana iya sa ma ɗanka suna tun kayan ma ka auri mahaifiyarsa, ba ka auri mahaifiyarsa ba. Kana son ɗan da za ka haifa sunan shi Usama, sai kawai yanzu ka yi ma kanka kinaya ka dinga cewa ana Abu Usamatu, ni ne Abu Usama, ni sunana Abu Usama, kuma baka yi aure ba, amma kuma har tun yanzu ka zaɓi sunan ɗan da za ka haifa ka sa shi. Ya halitta a shari'ar musulunci, ba matsala ba ne.
A dinga kiranka kuma da Abu Usama, kuma babu mata a gida tukunna. Yayi in ta haihu sai a sa mashi Usaman, babu matsala.
Kamar mutum yana da ɗa sai yana so ya sa ɗan shi Alkasim, kuma ya yi shi zane kuma annabi ya hana haka.
Ya ce kamar mutum yana so in ya haiɗa so yake sa mashi Alƙasim, to ya halitta ya sa ma, ya ce shi sunan shi Abul Qasim misali, ai shi ne tambayar da kake ko. To a shari'a bai halitta ba ka ce ka sa ma ɗanka suna Qasim dan ka zanki ce ma kanka kai ma Abul Qasim sunanka. A shari'a ba yadda da wannan ba, wannan alkunya ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi kadai ne ake ce ma Abul Qasim, banda shi ba a ce ma kowa. In kuwa sa ma ɗanka suna Qasimu, to Qasimu kadai, kai baka isa ba a ce ma Abul Qasim. Dan aka ce ma Abul Qasim kenan ka zama abokin tagwaicin wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko rakka zabi mu ce ƙarya kake. Yawwa, shi kadai ke da wancan inkiyar a ce mai Abul Qasim.
Tambaya ta biyu, kamar yadda aka yi zancen ɗa ana danganta shi da dabbar da aka same shi, ina ta ga wa'anda ba su zuwa da.
Eh, shi wannan sai kusan ƙarshen karatunmu za mu zo mu yi bayanin shi. Ɗiyan da suke faɗowa, tun da kasa an yi magana sai a yi ta. Ɗan da yake faɗowa ko mu gama da yau ga tukunna ta zanen suna. Mun waɗi kayan a haiɗan a sa mai suna. Sa'annan radda ya faɗo yau aka ya zo duniya a sa mai suna, mataki na biyu kenan ko, wanda shine abin da Hannatu ta yi waccan uwan Maryam ko, wanda Qur'ani ya ba da labari akai. Ai kaga Hannatu ita ta samu Maryam suna da kanta, ta ce wa inni sammaituha Maryam, kuma kaga mace ce ta raɗa sunan, kuma ga yanan bai da matsala. To ku malamai da kuke cewa sai kun yi zanen suna sai an biya ku, ina kuka samu asalin haka? Kaga cutar da al'umma ne kuke, kun zama bala'i. Hannatu ita kaɗai ta samu ɗiyarta suna. Akwai inda ba a san Maryam ba duniya yanzu? Akwai wanda bai san ana cewa Maryam ba? Sunan ya kai ko ina ko bai kai ba? Maryam ɗin ta yi albarka ko ba ta yi ba? To mace ta sa mata suna, ba malam ko guda ɗaya wurin. Komai ya yi. Kaji na biyu. Na uku shine wanga. Ranar bakwai in ba a sa sunan ba, sai ranar bakwai an yanka dabba sai a kira sunan yaron. Shikenan, wannan su ne matakai guda uku.
Assalamu alaikum. Abin da na gane cikin karatu da mun lura kowa rago kaɗai ke yanka na suna.
Alaikum salam.
Abin da na gane kenan, mutum zai iya yanka sa ko rago biyu ko wancan dabbar suna.
Eh, sadefan daga halin mutum. Da sunan ne ya halitta mana. Ya halitta.
Eh, shi ne ta yi. Bambancin za ka yanka rago.
Ya halitta. Ya halitta wanda ya fi, amma shi ne wa'yancan raguna guda biyu, amma ya halitta bai da matsala. Sai ɗan da ya faɗo ko as-saqita ake ce da shi ko, yaron da uwar shi ta ɗauki cikin shi an busa mai rai, amma kuma sai ya faɗo bai kai lokacin haihuwa, ya yi wata 5 ko ya yi wata 7 sai ya faɗo ko 6, ai shi ne as-saqit ko. To shi wannan shi ma in ya faɗo duk abin da ake ma kowane ɗa ake masa, saɓanin abin da gargajiya take yi. In yaro ya faɗo kawai ba ma faɗuwa ya ba, ko shi haihuwar shi ta yawa sai ya zo baya da rai, amma sai a naɗe shi kawai a kai shi makabarta, mutum biyu uku su kai shi kawai a rihike shi, ba a mai sallah ba a mai komi. Wannan gargajiya ce, kuma duk wanda suka yi haka a baya su tuba dan sun aikata kuskure. Yawwa, an aikata kuskure, ba daidai ba ne. Abin da ke daidai, idan aka ce mace yau ta yi ɓari, to ɗan da ta yi ɓarinsa ba ya wuce wata 4, cikin ya wuce wata 4, to wannan za a sa mai suna ɗan. Wannan ɗan da ya faɗo za a kira shi da sunan shi, za a yanka mai rago, za a mai wankan gawa, za a sa mai likafani, mai mashi sallah, sannan a kai shi makabarta can a rufe shi. Yadda ake ma kowa komai da komai haka ake masa. Abu ɗaya ne malamai suke da saɓani wajen yanka dabba, an yanka ko ba a yankawa. Wasu ka ce ba a yankawa, amma zance mafi rinjaye ana yankawa, saboda kowane ɗa Za a jingina shi zuwa ga dabbar da aka yanka masa. In ba a yanka ba kenan abinda muka ambata wanda hadisin Imamu Ahmad ya faɗi cewa ɗan ba zai iya ceton mahaifinsa ba gobe alƙiyama, kuma akwai ceton wannan na 'ya'ya tsakaninsu da iyayensu. Kenan kaga idan yaro ya zo baya da rai, so akwai matsala da take haɗewa wanda mutane nan ne suke kasa rabewa. Wajen gado ne aka ce sai ɗan da ya faɗo ya yi kuka shi ake ba gado, wanda ya faɗo babu kuka baya da gado. To su sai su aza, sai suka haɗa matsalar guda biyu sai suka maida ta guda. Da ya faɗo bai yi kuka ba an aza wajen gawa ne, wajen zancen mutuwa ne. Kawai sai a ce tunda baya da komi can ma nan ma baya da komi. A sai an yi mishi komai da ake ma kowa. A mai me yake da suna raɗin suna Abdullahi sunanka, a mai komai yanda ake ma mutane. A kai shi makabarta dan duk in an yi addu'a ta mutane da ke kwance makabarta shi ma ya samu. Yawwa. To kenan sai mun kula da wannan. Allah ka ba mu dace, ka kuma arzuta mu ikhlasi, ka kare mu talalabiya cikin al'amuran mu gaba ɗaya. Wallahu ta'ala a'lam. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kamar yadda dabbobin na layya suke da kamar sharuɗa na shekaru, haka nan ne shi ma na suna.
Duk abin da aka ambata akan dabbar layya shine kuma yake akan dabba ta suna. Tsarinsu guda ɗaya ne. Duk abin da aka ambata ɗaya ne. Insha Allah. Wa alaikum salam.
Bayani da ke zuwa mun kamar bisa kan azumi, an ce ana azumi kuma kayan a yi wajen layya.
Ba azumi ba ne. Ranar sallah babba ba azumi ba ne ake, kamar sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama bai cin abinci a ranar babbar sallah sai ya dawo daga idi an yanka dabbarsa ta layya sai ya ci wani abu daga ciki. In kai ma kai haka kayi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan ɓangaren. Idan ba kai ba, ba laifin da kake da shi ko guda ɗaya. Da safiya ta sallah ta zo sai ka ci tuwonka ka ƙoshi sannan ka je idi. Ba ka yi laifin komai ba, sai dai da a ce haƙuri kai yadda manzon Allah ya kana da lada ta wannan, amma ba azumi ba ne. Saboda in azumi ne sai a bari sai rana ta faɗi sannan a sha ruwa, saboda haka Allah ya ce thumma atimmu siyam ila al-layl. Ai azumi sai an kai ina yamma sannan ake shan ruwa. To tunda ba azumi ba ne, da an dawo aka yanka dabba an ci toyo kuma sai a kira shi da azumi. A wanda ba su gane ba ne, ba su yi karatu ba suke ce mishi azumi, ba azumi ba ne. Yau alaikum salam.
Kamar mutum azumin bai jira ba, an da yanke wani jira ba aka yanka dabba sai ya ci abinci ya samu.
Kamar ya azumi an ce ba azumi ba ne kuma ka ce in mutum ya yi azumi. Wanda bai ci abinci ba ya je idin ya dawo kuma bai jira aka yanka dabba ba ya ci abinci, ba da laihin komi, bai da laihi musamman
Ya samu
abu ya akwai shi ya iya kayan da ya yi, abin da ya tsaye da shi sai a bashi mana. Ai komai Allah yana auna ƙoƙarin da mutum ya yi ko ya biya shi gwargwadon niyyarsa. Yawa ya samu abin da ya samu, amma ba a ce dole ba ne ko kuma ba a ce azumi ba ne, ba azumi ba ne. Alaikum salam.
Kamar yaro wanda baban shi bai samu hali ba ya mishi abin da yanka mishi rago. Ko ana ji wasu na ce in ya girma yana iya sai ma shi ya yanka ko ya ne.
Yana iya mana, yaro ne baban shi bai yanka mai dabba ba, in ya girma yana iya saye yanka, yana iya, bai da laifi. In kuma bai yanka ba dama sunna ce, babu komi, bai rage mishi komi ba, amma yana iya yankawa. Kamar ƙarshen karatunmu duk wannan bayaninnukan akan aƙiƙa zai zo insha Allah. Bayanin ɗaga kwana sati ko abin da ya kama da haka ƙarƙashin nan duk waɗannan sauran sun shigo. Akwai shi bayanin cewa da aka haifi yaron sati ya cika amma babu damar yanka dabba, sai a ƙara sati, sai a ƙara, sai a ƙara, har a kai matakin da in ya wuce shi kenan ta sauka. Sai ka gano karatun ka, shin To in ya girma yayi koko ba yayi? Karatun yana nan ya kawo shi, kuma mun kawo maganganun malamai akai insha Allah.
Kuma wanda aka yi zance na wanda zai haihuwa wata 6, 7 haka, sai ya zo bai da rai. Ya kamata a mishi wanka, a mishi sallah, a yanke mishi rago. Sai ya kasance mutum bai samu wannan sani ba, duk wannan ba a yi ba. To sai daga baya da ya samu wannan sani, ya halitta daga baya sa suna duk da wancan bai ko shi kenan sai da
Eh, ya halitta ya sanya mana. Bai san da cewa ana sa ma ɗa suna ba, saboda a wajensu bai taɓa sanin wannan karatun ba, bai san in ya faɗo ana mai sallah ba. To yanzu ya halitta ya sa mai suna, ya halitta ya sa suna. Sauran wa'yancan abubuwan kuma shi kenan a haƙura da su, a roƙi gafara Allah, an wuce wajen, tunda lokacin ya riga ya wuce. Amma sai a kira sunan shi, shikenan ba matsala.
Tare da yanka ko suna ka iya?
A ba sai an yanka ba, ai shi magana biyu ke da kwai ko malamai suka ce wanda ya fi a yanka. To ai ƙarhen ya riga ya huce. Tunda ya riga ya huce a maƙera sai aka sa ƙarhe wuta sai ya huce, kaga buga shi akwai matsala, za a sha wahala. Tunda laushin shi satin da aka yawa dama akwai ragon a ɗaure, ko kuma lokacin da ake da cikin akwai ragon a ɗaure, jira ake a haihu, sai aka haihu, kaga dama akwai shi tanadi sai a yanka. Amma wannan babu shi, an mamanta tukunna, sai a ƙyale, sai an yi sabo kokowa wannan. Alaikum salam.
Malam, wajen layya, kamar wani ma wanda ya rasu, wanne ne zance mafi?
Zance biyu ke da ku ya ce wanne ne zance mafi inganci? Abinda su Ibnu Uthaymin suka tafi kawai bai halitta wanda ya mutu a mishi layya, amma su Ibnu Taymiyya da wanda suka yi kama da shi suka ce halak ne. Mas'ala kowa yana da su Ibnu Taymi, su Ibnu Usaymin abin da suka fi raja kai annabi bai yi ba, bai yi ma wani ba bayan ya mutu, su shine hujjar shi. Amma su Ibnu Taymiyya sun kawo hujjoji da yawa na cewa halak ne, saboda akwai ayyuka daban-daban da shari'a ta tabbatar ana yi ma mamaci, su yasa wannan an iya raba shi ya shiga cikin su. Wallahu a'lam. Allah muke roƙo da sunayensa mafi kyau da sifofinsa mafi cika da kamala ya biya buƙatunmu da buƙatun 'yan uwanmu na alkhairi. Allah ya sa albarka cikin ayyukanmu da sana'unmu, ya samu mu albarka cikin karatuttukanmu, ya shiryar da mu, ya shiryar mana da al'umma. Allah ta'ala ya dawo da tunaninmu akan bin rayuwa ta sunna. Allah ta'ala ka kore bid'a da bid'anci tare da mu. Allah ta'ala muna roƙonka ƙasarmu ka ƙara mu zaman lafiya. Shugabanninmu Allah ka ba su ikon yi mana adalci. Allah ka ba su ikon sauke nauyin da ka ɗora musu. Allah ta'ala ka taimake su da kwatanta gaskiya da adalci. Mu kuma ka taimake mu da yi musu addu'o'i na alkhairi. Jami'an tsaronmu da suke ta ƙoƙari Allah ka ya ba su tsari da kariya, ya kare mu gaba ɗaya. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wa akhir da'wana alhamdulillah. Assalamu alaikum.